بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin a Sheikh Al'allama Uthman Al-Hajj rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'idin wal Mutta'izin. A satin da ya gabata mun ƙare bayani game da abin da ya shafi haƙƙoƙin miji akan matarsa. Haƙƙoƙin miji akan matarsa. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi huquqi zawjati ala zawjiha, babi da zai bayani akan haƙƙoƙin mata akan mijinta. Haƙƙoƙin mata akan mijinta. Bayan malam ya kawo mana haƙƙoƙin miji akan matarsa, yau kuma za mu yi bayani, za mu yi karatu gamsasshe insha Allahu ta'ala game da abin da ya shafi haƙƙoƙin mata akan mijinta. Kasancewar kai miji da ke da aure, kada kai tamani kaɗai kai ne wanda ke da haƙƙoƙi akan matarka. La, ita ma karan kanta tana da haƙƙoƙi masu yawa a kanka, babu ko shakka. Domin musulunci addini ne mai adalci, addini ne wanda ke ba kowa haƙƙinsa. Babu ko shakka musulunci ya yi adalci ta lokacin da ya ba miji wato haƙƙoƙi akan matarsa, ita ma matar aka ba ta haƙƙoƙi akan mijinta, saboda ai ma kowa adalci a tsakaninsu. Zamantakewa ta aure zama ne na ibada, zama ne na bautar Allah Maɗaukakin Sarki, zama ne wanda ake so wato wanda Allah ya hore mata, wanda Allah ya hore mishi samun wannan auren ya kasance wato ya ɗauki cewa bautar Allah yake yi, ta ɗauki cewa bautar Allah take yi. Waɗanda suka yi aure sai ya kasance su kula da haƙoƙin sashe akan sashe. Mata ta kula da haƙoƙin da ke a kanta na mijinta, miji ya kula da haƙoƙin da ke a kan shi ga matarsa. Wannan ku waɗanda suka yi aure ne ko waɗanda ba su yi aure ba, dukkaninsu ana buƙata kowa ya san da wannan. Wato zamantakewa aure abu ne wanda ke buƙatar karatu game da shi. Yana da kyau kai da ke da aure ko kai da ke da nufin yin aure ya kasance ka san haƙoƙin da ke a kanka da matarka, ita ma ta san haƙoƙin da ke a kanta da mijinta.
Domin idan aka samu wannan ne zai sa idan an yi auren a zauna rayuwa ta bautar Allah, ba rayuwa ta jin daɗi ba, rayuwar da zai kasance mutane tsakaninsu masu auren za su dinga aikata abin da suke so a cikin rayuwarsu. La, ya kasance kin yi aure ne don bautar Allah, ya kasance ka yi aure ne don bautar Allah. Sa'annan kada mu manta, ita bautar Allah daman ba daɗi ke gare ta ba. Hakan ne gidan aure ake dinga samu shi ma karan kanshi. So me ya kamata idan kin yi aure ki haƙuri, gida ne da dole sai kin ga jarabawoyi kala kala. Jarabawoyi za ki gansu, Allah zai kawo miki su ne a inda baki buƙata a cikin rayuwarki. Kuna zaune cikin aminci, cikin lumana, cikin jin daɗi kadai za a ƙaro miki kishiya. Ki haƙuri, domin za a koma wurin Allah wata rana. Ba dan ki kaɗai aka halicci wannan mijin ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama cewa idan yana da hali ya ƙara mata ta biyu, ya ƙara ta uku, ya ƙara su kai huɗu. Wannan shine abin da ya inganta. A lokacin da kika ce ke za ki takulin in cewa tabbas sai kin sa shi ya ƙi wannan auren, so zai kai da ki rasa imaninki, haka ma ki samu matsala da ke da ubangijinki, domin za ki fusata Allah Maɗaukakin Sarki ya fushi da ke. Haka ma ki ja auren ki samu matsala. So ya kamata ya kasance gidan aure idan ana zaune ya kasance zama haƙuri ne. Zama ne da mutum zai yi, da mace za ta yi don ta samu lada a wurin Allah. Dole za a samu saɓani tsakanin mazajen guda, wato ma'auratan guda biyu. Ki bata mishi rai, ya bata miki rai, a dawo cikin aminci, wata rana sa kuma cikin matsala kuma. Wannan shine rayuwar aure, wanda da idan mun fahimce ta, da mun zauna cikin aminci cikin aurenmu. Domin mun san jarabawa ce sai Allah ya jarabce mu. Akan jarabci wasu, Allah hore musu, a lokacin da aka yi aure an zauna cikin daula, an samu hali, ana cikin farin ciki, ana cikin samun duniya. Amma bayan an zo an yi aure wata ɗaya, biyu, kuma sai Allah ya kawo jarrabawa ta talauci. Kada ki bashi baya, kai ma kada ka wulaƙanta ta ka bata baya. Domin kada ka manta lokacin can Allah ya hore maka ya baka, Allah ya hore muku ya baku, kun zauna cikin aminci. So idan ya ansa yanzu, bai kamata ya kasance Allah ya zama abin zargi ba. Fa inna ma'al usri yusra. A duk inda aka samu wani tsanani, to tabbas za a samu sauƙi. Innal faraja ma'al karb. Buɗi yana tare da bakin ciki, bakin ciki na tare da buɗi, ba a dawama. Duk wanda kaga Allah hore mishi ya bashi dukiya, Allah ya bashi farin ciki, ya jira wata rana dole sai an samu bakin ciki a cikin rayuwar shi. Wanda ke cikin damuwa dare da rana a rayuwar gidan aure ne, ko a wurin aikin shi ne, ko a kasuwancin shi ne, mu'amalar shi da shi da mutane ne, wata rana za a dawo cikin farin ciki. Wannan shine sunnar Allah ga halittunsa. Jarabawa ce dole sai ya jarabce ku. Allah zai kawo maka fitintunu kala kala, amma fitina ana yin ta ne ga mutum kaɗai da gwargwadon addininsa, da gwargwadon yadda yake riƙe da addini. Idan ya kasance yana riƙe da addini taken taken, ba gudu ba ja da baya, so jarabawar shi za ta yi yawa. Amma idan ya kasance yana sako-sako da al'amuran addini, jarabawar shi za ta karamta. Wannan shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗi. So ya kamata ya kasance kai da ke aure ka san da cewa akwai wasu roles da ke a kanka, dole ya kasance matarka ka bata su. Mata halittu ne waɗanda Allah Maɗaukin Sarki ya yi, waɗanda suke buƙatar a ba su kulawa, a damu da matsalolinsu, a mai da hankali kansu. Wanda bai san wannan ba a gidan aure sai ya kasance kaɗai ana auren daidai zaman gashi nan, ba wani kiyayewa, zai dinga dukan matarsa, zai dinga zaginta, zai dinga menene wanda bai kamata ba. Idan an yi aure ka san da cewa su mata za a dinga tausaya musu ne, a dinga jinkansu, a dinga tausayinsu, a dinga wato rarrasa su. Haka ake yi cikin rayuwar gidan aure. Amma idan ya kasance ba wannan ba, kai ka kasance mai zafi ne a cikin rayuwarka, dole za ka aikata whatever you like to do in your life. So gaskiya babu ko shakka ba kamo tafarki na Annabi Muhammad ba. Domin manzon Allah ya kasance yana shiga cikin mihnatu ahlihi, yana taimakon iyalinsa, yana hidima da matansa a gida. Ya zo ya kawo musu aikace-aikace, a zauna a yi wani aikace-aikace, ya zo ya ba su lokaci, ya zauna ya ji matsalolinsu, su ma su ji matsalolinsa, a tattauna, a yi farin ciki, a yi annashuwa, a yi wargi, a yi dariya, a yi murmushi. Wannan ke na gidan aure. So idan aka samu wannan, babu ko shakka sannan za a ce kai ka ba da haƙƙoƙin da ke a kanka. Ka kula da ciyar da matarka abinci, ka kula da ciyar da ita abinci.
Dole kasance cinta na kanka, cinta yana kanka. Idan baka ciyar da ita ba, zai ciyar da ita? Za ka zo ka auro ta, ka kawo ta a gida, amma ana samun tawaya wurin abinci. Su babu ko shakka wannan matsala ce mai girma, kuma kuskure ne wannan. Domin idan za ka dinga wannan, ƙarshe sai ya kai da mutuncinka ya fita fuskar ta gaba ɗaya. Mutuncinka da kimarka da girmanka za ta daina ganin shi saboda ka wulaƙanta ta. Sannan kuma ya kasance ka yaudare ta, wannan yaudara ne. So ya kasance idan ka yi aure, ka san da cewa tud'imuha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan kai ka ci abinci, wata kasuha idan ka saita, haka ma ka tufatar da ita idan kai ka yi sutura. Wannan shine abin da Annabi Muhammad yake bayani. Wala tadribil wajha, kada ka dinga dukan fuskarta. Mari wannan haramun ne a cikin musulunci. Matarka da ta yi laifi ka dinga dukan ta, wannan bai dace ba. Idan aka samu irin wannan, ba duka ake ba, zauna ake a fahimci me ke faruwa, a bi hanya ta sauƙi don a samu solution ga wannan problem. So amma idan baka san wannan ba, gidan aure zaka samu matsaloli da dama, zaka samu matsala ga sunan kala kala ga gefen abin da shafi harkar aure. Allah maɗaukakin sarki ya shiga da so idan muna son samun wato limana da zama lafiya da kwanciyar hankali a gidajen aurenmu, mu dawo mu binciko yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da iyalinsa a gidan aurensa. Lallai babu ko shakka, mazaje masu aure, kanku a ji tsoron Allah wurin al'amuran aure. Wannan amana ce aka baka ita, wannan yarinyar da ka ɗauko daga gidan mahaifinta zuwa gidanka, amana ce gare ka. Idan ka wulaƙanta ita, ka cutar da ita, babu ko shakka Allah zai fissa mata ɗakinta tun a nan duniya kafin a je wurin Allah. Domin akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa babu abin da Allah ya fi gaggauta yin azaba gare shi a cikin duniya irin zalunci, haka ma da saba wa iyaye, kuntata musu. Duk wanda ke zalunci, Allah ƙyale shi yake, zai kan mushi a nan cikin duniya. Inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah zai dinga talala ga azzalumi. Kana zalunta ta, kana tamanin kamar wannan ba komai ba ne, lokaci ɗaya Allah zai kama ka ya fissa mata dukkan haƙinta. Sa'annan a je gobe kiyama, idan bata yafe maka ba, uwa uba, za ka shiga cikin matsala, domin auna ayyuka za a auna ga baki ɗaya. Su ya kamata mazaje a gidan aure kula da irin wannan, ka kula da cin matarka, suturarta, ka ba ta farin ciki cikin rayuwa, ka zauna tare da ta, ka ji matsalolinta. Sai ga ana samun matsaloli cikin aminci gidan aure. Amma za ka cimma yau da dama gidajenmu na aure matsaloli ke faruwa cikin su kala kala. Idan ka bincika, za ka cimma shi mijin karan kan shi, he has problems, yana da matsaloli masu yawa game da abin da shafi haƙƙin matarsa. Za ka cimma wani bai ma san da irin wannan ba ka sani. Allah maɗaukin sarki ya shiga da su. Ya kamata a kiyaye kan wannan. Mala yake cewa qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah wanda alheransa suka albarkatu maɗaukakin sarki ya ce: walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. A suratul Baqara, aya ta 228, Allah maɗaukakin sarki ke cewa walahunna, ai mata suna da mithlul ladhi alaihinna bil ma'ruf, misalin abin da ke akan maza na kyautatawa, na aikin alkhairi, wato na zamantaketa alkhairi. Abin da ke ga maza na haƙoƙi akan matansu, to su ma matan karan kansu suna da haƙoƙi game da mazajensu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Yadda ka san kana da haƙƙi akan matarka, to ita ma karan kanta tana da haƙƙi a kanka, babu ko shakka. Walirrijali alaihinna daraja, sai dai mazaje sun fi darajoji masu yawa akan mata. Maza sun fi darajoji masu yawa akan mata. Haƙoƙin maza sun fi yawa fiye da na mata. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne ko mai hikima. So wannan kenan, Allah ya nuni akan cewa tabbas su matan karan kansu suna da haƙoƙi akan ku mazaje. Ku ba su waɗannan haƙoƙin, ku ji tsoron Allah a gefen al'amuranku, ku ji tsoron Allah a zamantakewarku, ku ji tsoron Allah a wurin mu'amalarku da ku da iyalanku. Domin idan ya kasance ka bakanta mata, ka kuntata mata a cikin rayuwa, kada ka manta akwai Allah. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kana nan madakata, yana ganin abun da ake aikatawa.
Qala ta'ala, maɗaukakin sarki ya ce, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. A suratul Nisa'i aya ta 4, Allah yake cewa wa atun nisa'a, ku ba mata sadaqatihinna sadakin su, nihla yana matsayin kyauta, fa in tibna lakum an shay'in, idan suka daɗaɗa muku wani abu, minhu daga cikin wannan sadakin da kuka ba su, nafsan da son rayuwarsu, fakuluhu, to ku ci shi, hani'an yana mai daɗi, mari'an kuma cikin farin ciki. Wato mata, aure bai halasta dole sai da sadaki. Aure bai halasta a sunnar Annabi Muhammad, a tafarki na addinin Musulunci, dole sai da sadaki. Idan dai ba sadaki to babu aure. Idan ba sadaki babu aure. Wannan shine umarni ne na Allah. Sadaki wajibi ne, rukuni ne babba daga cikin rukunin aure. Idan dai ba sadaki to aure bai inganta ba, babu ko shakka. Sannan wannan auren ko da an yi shi idan ba sadakin haramun. Shi ne aka samu hadisai da dama daga Annabi Muhammad ya haranta wasu nau'uka na auratayya saboda ba sadaki a tsakaninsu. Kuma shi sadakin karin kan shi wato farilla ne, rukuni ne min arkanin nikahi, daga cikin rukunin aure. Wannan shine abin da Allah yake bayani a cikin littafinsa. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya inganta. Wata baiwar Allah ce ta zo a wurin Annabi Muhammad take ce mishi, ya Rasulullahi, na zo ne in ba da kyautar kaina gare ka. Na zo ne in ba da kyautar kaina gare ka. Ma'ana gani ya manzon Allah, idan kana da buƙata gare ni ka aure ni. Wannan malamai suke cewa ashe ba laifi idan uwa tana da ƴa mace ta dibi wani mutumin kirki mai kiyaye addini, mai ɗabi'u na halaye na kirki, mai mutunci, ta ce mashi to za ta ba shi auren ‘yarta. Wato ba laifi cikin wannan sunnar Annabi Muhammad. Ko a samu shi uban karan shi yana da ‘ya mace wanda ya gani mutum mai son addini, mai halayen kirki, ya ce na baka auren ‘yata, kana buƙata? Wannan ba laifi a tafarkin addinin Musulunci, wannan ma ya inganta. Bayan ta zo wurin Annabi Muhammad take ce mishi, ya Rasulullahi, na baka kyautar kaina, kana suna da aure? Manzon Allah sai ya kalle ta daga sama har ƙasa, sai ya sunkuyar da kanshi, bai ce komai ba. Ita kuma ta ga Annabi bai faɗi komai ba, kawai su samu ta zauna. Bayan ta zauna sai aka samu cikin mazajen da ke nan tare da Annabi Muhammad sai yake cewa, ya Rasulullahi, in lam yakul laka biha haja, idan baka da buƙata da ita, fa zawwijniha, to ka aura mini ita. Laraba suke cewa likulli saqitin laqidin, duk wata tsintuwa akwai mai ɗaukar ta. Wato idan Annabi Muhammad bai buƙatar ta, to shi wannan yana buƙata a bashi. Ba laifi ke da ke mace kin ga wani mutum mai addini, mai halayen kirki, yana da abun yi, ki zo ki gita kanki gare shi cewa wani kana buƙata ta aure? Wannan ya inganta, domin gashi an yi ma Annabi Muhammad. Ɗaya daga cikin ɗayan sahabbai suke ce mahaifinsu, wato ma qalla haya'uha, kai wannan ba ta da kunya. Ta zo wurin Annabi Muhammad ta ce mashi yanzu kana so na, ai ba ta da kunya. Sai yake ce mai shi, ke ai ta fiki, saboda ita mai ta zo wurin fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad, kuma ta nemi auren shi. So idan ya kasance ga rayuwa, wato kana da buƙata da mutum ya kasance mai addini, kina da buƙata da wato mutum da ke mai addini, ko kai kana son yarinya Allah ya kama abun nan ya kama ta, ta kasance mai riko da addini, akwai kunya, akwai halayen kirki, wato ka bijiro da kanka gare ta. Wannan ya inganta sunar Annabi Muhammad. Ka fito, wancan ina buƙatar aurenki, kina buƙatar ni ne? Sai a bi da tafarkin Musulunci zo da wannan, ba laifi cikin wannan. Domin idan ka yi sanya su ƙarshe wasu in can da ba su kai ba, ba su da kima, ba su da daraja, su zo su ƙwace ta, kuma ya kasance mai su gurɓa mata wannan addini da kuma halayenta. Allah ya shigar da mu. Ya kamata san da cewa mu san da cewa auren da ake ana aure ne kaɗai don bautar Allah, ba don zama ba na jin daɗi yadda mutane ke ɗauka. Yake cewa to idan suka daɗaɗa muku wani abu cikin shi, ta ɗauko bayan ka mata sadaki, ta ce maka ga wani abu wani na baka ciki, so babu laifi karɓa, ka ce in ji Allah maɗaukin sarki cikin jin daɗi da farin ciki, babu laifi cikin wannan. Ashe ko da ka ba mace sadakin aure ta ce maka wani ga kaza cikin sadakin, ka amsa, ba laifi cikin wannan.
Sannan yana da kyau ya kasance a samu sauƙin sadaki wurin al'amuran aure, domin idan aka rage sadaki ya sassauto, aka samu sauƙi gare shi, to za ga cikin ikon Allah samari suna ta aure, zinace zinace za su wato karanta a cikin ƙasa. Allah ya shirya da mu ya sa mu gyara. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku yi tarayya da su cikin alkhairi. Fa in karihtumuhunna, idan kun kyamace su, fa asa an takrahu shay'an, to fa zai iya ku kyamaci wani abu da gare su. Wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, sai Allah ya sanya alkhairi a cikin shi mai yawa. Suratul Nisa'i aya ta 19. Mana idan za a zamantakewa da mata, a zauna su cikin zama na aminci, na lumana, na farin ciki, na haƙuri. Wato mata sai da wannan, ɗan uwa musulmi. Wallahi idan ba za ka iya zama da su cikin wato alkhairi ba, da haƙuri, da tausasawa, da kamewa, da kawai da fuska kan wasu abubuwa nasu, ba ka iya zamantakewa ta aure. Dole sai ka saba da wannan. Za ka cimma irin soyayya da ake kafin a yi aure. Za ka dubi cewa mai kai kaɗai ne cikin duniya gare ta, kai ne best cikin rayuwarta, ba ta da wani sai kai. Da ta buɗe ido kaɗai ka take gani, amma ba ka sanin wannan sai idan ka zo ka yi aure. So idan ka yi aure, ka yi haƙuri ka bi da ta cikin wannan halin nasu. Bisa ga wannan, ya ku samari, haka ma da masu auren karan kansu, ku dage ku yi karatun addinin musulunci, domin kaɗai ta hanyar makaranta ne za ka gane zamantakewa da mata. Mata akwai tsiwa ƙwarin gaske, mata akwai samnanci ga cikin al'amuran rayuwarsu. Wannan halin nasu da rage sai ka yi haƙuri da shi, ko su wane ne. Wannan haka Allah ke bayani kansu, su mata haka rayuwarsu take. So idan ba za ka iya haƙuri da su ba, so babu ku shakka sai a dinga samun rigima ko da yaushe. Akwai yawan sa baki cikin abin da bai shafe su ba, yawan gulmace gulmace, guzuri tsoma, menene kin bibi da duk gasu nan. Allah ya shirya da mu. Akasari akan samu rayuwarsu da dama haka take, akasari sai fa wanda Allah ya shirya su. Allah ya shirya da mu gaba ke ɗaya. So dole sai ka haƙuri ka wannan. Zaka ce mata wance kaza, ba za ta aikata ba. Idan ka ce wance kada ki kaza, sai ta aikata shi. Ko da ko ranka idan yayi dubu ko miliyan zai ɓaci, sai dai ya ɓaci. Akwai su da sa baki cikin abin da bai shafe su ba. So idan baka irin fahimci rayuwarsu ba, sai ka cimma kullum kana cikin matsala tare da su. Allah ya shigar da mu. So rayuwar mata kenan karan kanta. Zaka cimma da dama su wannan shine abin da aka lace su da shi. Sun kasance karkatattu karkatattu ne, in ji manzon Allah. Idan dai zaka zauna da su cikin aminci, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ka zauna da su cikin wannan halin nasu da karkacewar. Amma idan ka ce dole sai ka miƙar da mace a hanya ɗaya, wallahi aiki muzungu ya same ka cikin rayuwarka. Ba ka ce mata cas, sai ta ƙara maka cas cikin rayuwarta. Dole sai an faɗi wannan. In ka ce yi kaza, sai ta maka ba ta yin kaza. So waɗanda ke da irin wannan halin, ta ya za a yi ka san da zaman halin nasu na rayuwa? Dole sai ka komo cikin hadisan Annabi Muhammad, ka bincika yaya Annabi Muhammad ya zamantakewa. Kada ka manta, hatta da matan fayyan halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da su. Allah ya ƙara musu daga baki ɗayansu. Mata ne ba su da bambanci da sauran mata ga baki ɗaya, illa su mata ne na fayyan halitta, sahabban Annabi Muhammad, 'yan aljanna, Allah ya ƙara musu yadda. That is where the difference is. But idan ba haka ba, ba wani bambanci tsakani. Mutane ne na hana faƙat na mu ma karan mu mutane ne. So amma ya aka yi su suka jure, suka haƙuri zamantakewa aure? Saboda me? Akwai ilimi na addinin musulunci, akwai tsoron Allah. Ka sa tsoron Allah a zuciyarka gidan aure. Kai da ke aure, ka sa tsoron Allah a zuciyarka. Aure fa ba shine ba kaɗai fa me wato iya jima'i, la, ba shine aure ba wannan. Menene aure? Ƙoƙarin biyan buƙatar juna da bautar Allah a cikin gidan aure. Wannan shine aure, da kuma ɗauke wahalhalu da challenges da kuma haƙuri kan wannan shine rayuwar karin kanta. Amma idan ba a samu wannan ba, za ka cimma masail kala-kala gidan aure. Allah ya shigar da mu. Mala yake cewa, wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, walan tastati'u, ba za ku samu iko ba, an ta'dilu bainan nisa'i, da ku yi adalci a tsakanin mata, walau harastum, ko da kun so. Fala tamilu kullal maili, to kada ku karkace dukkanin karkacewa. Fatadharuha, sai ku barta, kal mu'allaqati, kamar wadda aka rataye. Wa in tuslihu, idan kuka gyara al'amuranku, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurur rahima. Haƙiƙa Allah ya kasance mai gafara ne sannan mai tausayi ne.
Mai jin kai ne. A Suratul Nisa'i aya ta 129. Allah musu yake cewa ku maza ba za ku yi samun damar a ce za ku yi adalci a tsakanin mata ba. Idan kana da mace ɗaya karan kanta, dole sai ka haƙuri wurin biya mata buƙatocinta, ka yi adalci gare ta, ka ciyar da ita idan ka ci abinci, idan ka yi sutura ka yi mata, idan ka yi kaza ka yi kaza, amma kada ka yadda ka dinga dukanta. Laifi idan ya faru ta maka laifi, zagi wannan bai kamata ba, duka wannan bai kamata ba, musgunawa, aibantawa, munanawa gare ta, duk wannan bai dace ba. Ana so a samu tausayi gare su, dole su sai an dinga rarrashin su. Duk wanda bai iya cewa ya zauna da mata cikin gidan aure da irin wannan halin, bai shirya zamantakewar aure ba. Wallahi kaɗai a ƙara so yadda ake waje, sai an je zai sha mamaki cikin gidan aure. So ya kamata ya kasance da kasan kana rarrashin ta kafin a yi aure nan, kana roƙonta don Allah ta haƙuri idan ta abu kai fa kalifa harkar soyayya fa, kana soyayya da yarinya kafin ka aure ta a waje, kafin a yi aure, za ta ɓata maka rai, amma kai za ka dawo ka dinga roƙonta ta yi haƙuri. Ko ba haka ba? Da ta kira ka jikinka na gaggawa ka ɗauki waya, wani ina son kaza, kana gaggawa da hanzari da komi da sauransu, kamar da aka ko mala'iki mutuwa za ka je kai wannan aikin gare ta. So ta ya za ya ce kuma bayan ka yi aure kuma ka ƙi ci gaba da irin wannan soyayya? Dan uwa musulmi, kaga idan ka auna, ashe kenan suna kake a can waje ba gaskiya ba ne. To ya kamata ya kasance mazan karan kansu su san da wannan, haka ma matan karan kansu su san da wannan. Ke ma karan kanki abin da kike mashi a can waje, za ki dinga ta gaya mashi maganganu da kasa, "You are the world of my life, kai ne duniyar rayuwa ta gaba ki kai kaɗai nake gani a idanuna idan na buɗe, kai ne kaɗai mai kaza," sauransu, kalaman soyayya da ake faɗi na lobayya. So ya kasance ke ma kina damuwa da shi idan an yi auren. So amma idan an zo an yi auren, za ka cimma abun so difference, an samu bambanci, ba irin su da ake a can waje ba. Wallahi zamantakewa aure, zamantakewa ta soyayya kafin a yi aure, dukkanin su 'yan haƙuri ne gabaki ɗaya, amma sai dai ka ji tsoron Allah a wurin soyayya da kake yi wurin neman auren budurwa. Domin idan ya kasance ka aikata abin da kake buƙata da ita qablan nikah, kafin a yi aure, za ka ga abin da baka so a gidan aurenka. Za ta karkace maka, ta kangare maka, ta nace, ta nuciya, yi kaza ba zan yi ba, kada ki aikata kaza sai na aikata. Wannan zaka dinga ji a gidan aure ko da yaushe. Idan mata kama ka ɗauki hannu kace zaka abin zaka buge ta, ita ma za ta ɗauki hannu ta rama. So idan aka samu irin wannan, kaga ai matsala an same ta gabaki ɗaya. So wa'annan matan ya kamata ya kasance ka san shakhsiyya ta su, rayuwarsu, how they are, sannan how they are to be. Ya kamata ya kasance a tafiyar da su rayuwarsu kenan karan kanta. Lallai dole sai an yi hankuri da al'amuran mata, babu ko shakka. Allah ya shigar da mu. To ba ka yi adalci idan ka ce za ka samu mata guda biyu, ka aure ɗaya, ta biyun ka aura kuma, to tsakaninsu ba ka iya yin adalci, in ji Allah, ko da ka so. Wannan kada ka canja, Allah ya riga da ya faɗi, idan kana da mata biyu bai yiwuwa a ce ka musu adalci tsakani gaba ki ɗaya. Ya kasance yadda kake son wannan haka kake son wannan, dole sai an samu bambanci. In ma dai wannan ta fi iya girki da haka fi son ta, wannan fa me ta iya mu'amala ta soyayya a gidan aure, wannan fa me ta iya wanka, wannan fa ta iya maganganu masu daɗi, wannan ta iya kaza da sauransu. So kaga za a samu irin wannan bambanci ko wannan ta iya kallo mai ɗaukar hankali, wannan ta iya idan kana cikin rigima, cikin matsala, cikin damuwa, ta jaye maka wannan, ta yi maka brainwashing, sai ya yi maka abun nan nashi, wa yi maka wifing na wannan matsalar da ke damun ka cikin rayuwa, ta iya wannan. So dole za a samu wannan bambancin. Idan kake son wance, bayyewa ka so wance da haka, amma sai dai in ji Allah yake cewa fala tamilu kullal maili, kada ku karkace dukkanin karkacewa, ka ce za kuma zuwa ga uwar gida kadai ko ga amarya, wannan bai dace ba. A ce da kayi sabuwar amarya, ita uwar gida da ake cewa ka riga da ka ci amanar ta, ita yanzu an bar yayinta, ta koma old model ko ta tsufa. Bakin duk ya lallace, jikin duk ya abun nan. So idan ka auna jikin ka rinka shi da ya ɓace, wa ya ɓata da shi? Kai ne karan kanka. Ko menene ma a ce ya sa matsala ga jikinta, kai ne karan kanka kake cikin wannan. So bai kamata ya kasance ba saboda ka je ka aure yarinya budurwa ishala, ka ce kuma zaka ci amanar wanda kake aure tare da ita, wannan bai dace ba. So kasance dukkanin su a ba kowa haƙƙin shi. Wato Bahaushe ne ke da wannan cewa wai akwai uwar gida. A sunnar Annabi Muhammad dukkanin su gabaki ɗaya uwayen gida ne gabaki ɗayan su, ba wani bambanci.
Domin za ka ga idan an zo ya yi sabuwar amarya, ita waccan da ke gida farko zai dinga gana mata azaba, bai zuwa cikin lokaci gidan nata. Sannan idan ma ya ƙara kwanan shi a wurin waccan ya zo a wurin ta me zai dinga wulaƙanta ta, abinci na kirki ba a bata. Wannan bai dace ba. Idan ka yi wannan ka kiyaye, Allah zai kama ka wata rana. Allah zai kama ka wata rana cikin rayuwarka. So kada ku karkace dukkanin karkacewa ko kuma wurin wancan sai ka ƙyale wannan, wannan bai dace ba. Sai Allah yake cewa fatadharuha, sai ku barta kal mu'allaqa, kamar wadda aka rataye. Ga ta nan dai ita ba kula da balle ka je ka bata abun nan kuɗin lalle, wannan a mata sabon ɗinki, a sai mata sabbin atamfa, ta dinga ɗinka mata ta sa gida ta abun nan, ba wani gyare-gyare a gida. Ita can an gyara mata gida, an yi tiles, an sa menene AC, duk an sa ga wannan fa gida. Ka ce ma gidanta ga ta nan ko da shi abun da ba daɗi. So wannan bai kamata ba. Zaka cin mata gida ga ta nan kai ya koma kamar dambun mahaukaciya, ba gyara, ba wani famin, ba wani gyaran kai gabaki ɗaya. Matar ka ce fa, matar ka ce fa. Sannan haƙƙinta babu ko shakka yana kanka. Idan ka wulaƙanta ta, kai ma sai Allah wulaƙanta ka cikin rayuwar aure, wannan rayuwar ta duniya. Idan ka je wurin shi kuma sai ka haɗu da mi ashaddul azab. Allah ya shirya mu kuma ya kiyaye mu. So wannan kenan, kada mu yadda mu kasance rayuwar mu muna irin wannan zaluncin ga gidan al'amuran auren mu. Yake cewa wa in tuslihu, idan kuka gyara, kuka nemi gyara, aka yi gyara, ku zo ku zauna a fahimci juna, a gyara matsalolin da ke faruwa a gidan auren karin kashi. So yake cewa wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurur rahima, haƙiƙa Allah ya kasance mai gafara ne sannan mai tausayi ne. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, man tazawwaja imra'atan bi sadaqi mithliha, duk wanda ya auri wata mata da sadakin kwatankwacinta, wa huwa yanwi, shi yana niyyar, yana nufin Allah yu'addihi, ba zai ba ta sadakin ta ba, fa huwa zanin, to shi mazinaci ne. Wannan hadisin babu ko shakka min Badar Zawjaini, ya zo a cikin Badar Zawjaini wa ghairihi da waninsa. Hadisin ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo a cikin Mu'jamul Awsat na al-Imam at-Tabarani, Allah madaukin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Haka ma da Mu'jam as-Saghir nashi da Az-Zawaid littafin al-Haythami, Allah ji gan shi mashi rahama. So wannan kenan. Duk namijin da ya auri wata mata da cewa sadakin zai ba da shi bayan aure, ya inganta. Wato ba laifi a yi aure cikin bashi da cewa bayan bina'i zai ba ta sadakinta, wannan ya inganta sunar Annabi Muhammad. Amma idan ya kasance kayi ne saboda zaluntar su, so babu ku shakka wannan zamantakewar ba aure ba ne, zina ce, in ji Annabi Muhammad. Idan kun tsara da ta cewa za a yi aure, amma bayan an tara wata ɗaya, nawa biyu, na uku ne, nan da shekara ɗaya za ka ba da sadakinta. An yi wannan, an riga da an rubuta an aje za ka basuwa. Bayan ka zo ka maka aure ta kuma ka ƙara biyan buƙata ta kuma ka tsaye ka ce ba za ka dukiyar ta ba, wannan ka ci amanar ta, to kai kana matsayin mazinaci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shigar da mu. Akan samu irin wannan su da dama, shi yasa ake ƙoƙarin kiyayewa sadakin duk da za yi a same shi ne sadakin. Sadakin komai kankanta ta kai da zai kai da ashe wato kwanon tumatur ne za a yi amfani da shi wurin ba da sadaki, gara a basuwa. Sadaki baya da karanci a sunar Annabi Muhammad. An ba da aure an ka sa hadda Alƙur'ani ta kasance sadaki a lokacin Annabi Muhammad. An ba da aure aka sa littattafai na hadisi su kasance mai sadaki ga malaman sunna. Duk akan samu irin wannan su da dama. Sa'an ne kasance mai an ba da aure da 200 karin kanta, wanda yau karin kashi wannan sunnan muna buƙatar a raya ta ya kasance mai ba ta yiwa ne?
A dai ci gaba da faɗi.
To Allah ya shirya da mu. Sadaki 200 ai zai yiwu. Annabi Muhammad ya ce sadakin zai kasance auren yana samun albarka ne ta hanyar ƙarancin sadakin shi. Ke ka ce ke alhamdulillah kina karatu, kin ji hadisan Annabi Muhammad, kin ji Alqur'ani, a tausaya cikin wannan, ki babu komai zaka ba da kaza. Na'am.
Sani an rena take.
Sai ka ba da kai 200 ka zo aikata lafiya kalau, babu komai, Allah ya sa albarka. Ai da man ba nan za mu zama ba, za mu je lahira ko? Haka ake buƙata ya kasance kina da irin wannan cikin rayuwarki. Ke ba da laka bace idan an baki 200 ke da ya ce wallahi tabbas sannan za ga albarka cikin wannan auren naki. Allah ya shigar da mu. Wannan sako ne ga iyaye mata da ƴan matan karin kansu.
Khairun nikahi aisaruhu.
Mun karanta wannan hadisin a can baya kan sadaki, mun yi ta yi. Alkhairin mafi alkhairin aure shine nafi sauƙin al'amuran aure, a samu sadaki da karamci, ba wala a cikin shi, ba tsada a cikin shi. Wallahi idan kuka auna wannan tsadar sadaki shi ya jawo zinace zinace suka yi yawa.
Kuma abin ban takaici yanzu kaga engagement, in an kai engagement ma, kayan nan da za a siyi, da za a kai misali, sai kaga an kai su amma babu sadaki.
Kaga.
A kai su fa su za a kai, amma babu sadaki on the ground.
Kaga.
Mu yi an umarni.
Eh, gaskiya wannan wahala ce.
Da a kai su ƙara a sai da kayan ka a kai su, a kai gundarin sadaki shi ke da yayi.
Inda su ba addini ba ne. Gaskiya ya kamata iyaye a gane cikin wannan irin wannan kayan da ake kaiwa na engagement da ake na an gani ana so, da dama sukan yi shi cikin wahalce cikin rayuwa.
Wasu yanzu wasu ƙauyuka ba nan birni inda akwai karatu ba. Irin masu unguwanni da masu gari sun yi tsaye sun dage kuma an kashe ta ƙauyewa.
Cikin ikon Allah, amma ga birni kuma abu ya zama wata lalura cikin rayuwa.
Sai yanzu abin ya zama challenging.
So gaskiya ya kamata a gane, ke kada ya kasance rayuwa ke ce dole dole tunda an kama ciki ma sai an kama ki, ba laifi ba ne ke ce mashi me ba shine aure ba.
Ba shi aure ba.
Kwando ɗaya na goro yayi, kwali ɗaya na alewa yayi, a ɗan raba ma kowa ya ɗan lasa ko saboda me a'al nikah a bayyanar da aure. So an bayyana sa wancan an sa mata ta samu miji, za a sa ranar aure kaza, shikenan kawai. Amma kaga an ciko mota da kayan an gani ana so ga sunan kamar za a je a yi abin an yi lodi ga wani shago daban. Wannan bai dace ba gaskiya. Gaskiya ya kamata ƙoƙari a gyara wannan abun, ba addini ba ne. Wannan ba addini ba ne. Sa'an nan mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah cikin rayuwarmu. Annabi Muhammad dai ba a yi wannan ba a lokacin shi. Idan muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a taɓa samun wannan ba, annabi yayi. Sannan ba lafi inda yayi wannan, amma a tausaya a sauƙaƙa. Yadda ake ina yana wahal da samari. Saurayi ne ya je ya wahala, ya sai fili, ya yi ya tsaya yana gina gidan nan, yana kashe kuɗaɗe masu yawa. Aƙalla ka ce ka sai fili yanzu za ka yi gina gida, za ka kashe kusan almost kusan da abin nan 3 million misali. Za ka yi wannan baka sani ba, saboda yin baka lissafi bi gairi hisab. Yi kaɗai kake yi. Wanda ya zo yi wannan fa, ya je ya yi kaza, ya zo a yi fenti, a yi menene da sauransu gidan auren, sannan ya zo ya kawo wannan kuma ai ya kamata a tausaya mishi. Ya kamata wai gaskiya samun sauƙi wannan kaɗai zai samu ne sanadiyar iyaye mata da maza. Idan ku kun hana wanda ya zo neman auren ƴarka, ka ce kai baka buƙatar wa'annan abubuwan, shikenan an huta. Domin ai ba su ne auren karin kanshi ba. Wallahi saboda wannan ne ya ja wata rigima da ke faruwa a cikin duniya ga samari. Wani saurayi gane ka shi idan ya kawo kayan an gani ana so, gane ka kamar an riga na ɗaura aure. Ya samu ta fita shopping, a je mall, a je wurin dinner, a je wurin party, zai can suna dinga lalace su. Shi nan ya ba su engagement, amma can waje out yana engaging inta. Cikuna da dama ake samu. Aka son ga matan da ke aure yau, ai da daman su babu dare ba ne. Saboda mai can waje an riga da an ƙara lalaci. Ta ya za a yi samu gidan auren idan an zo aure a samu albarka cikin shi? Ba a samu. Wallahi wannan ya ɗauke saboda ƙarancin karatun samarin mu a yau, karin kansu da kuma iyaye Allah shirin da su suke samun irin wannan. Gaskiya ya kamata a daina rage irin wa'in abubuwan idan dai ana so a samu abin nan zaman lafiya cikin wannan matsalar, sanan samari su dinga aure. Wallahi abun ya kai da kai da samari yau ko kunyan mata ci riga baki ɗaya. Yau ga social media nan a TikTok da sauransu, yadda mata ke fitowa suna ganin su aure suke so, mazan ma karan kansu aure suke so. So ya za a samu wannan sauƙin? Sauƙi guda ne, mu dawo ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, mu bincika yaya Allah ya bayani, ya manzo Allah ya bayani, a sauka masa samari don su samu kowa ya shige a auren nan. To idan ga yi shi tabbas insha Allah ta'ala za a samu zinaci zinaci sun yi sauƙi. Allah ka sauka mana su gabaki ɗaya. Lallai ta wannan hayar kaɗai za a samu. Wallahi abun ya kai da samari aka ce masa kullu yamin yatahaddathuna an amrin nikah, ko da aka ce masa samari idan an tsaya wuri ɗaya al'amura aure ne kaɗai. Wallahi akwai da ke shaida mini jiya, ke ce mini wallahi malam aure nake so auren shi, a'udhu billahi. Dan dai shi dai wannan musiba ce kwarin gaske. Wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saurayi fa ɗalibi ilimi shi ma karin kashi, amma aure yake buƙata cikin rayuwar shi. Sai to ka dage kwarin gaske dinga roƙon Allah, ka je ka samu sana'ar ka dinga yi kadan zaka zo kai insha Allah. Ta aure yau ya zama ya'i cikin rayuwa, ya zama ya'i cikin rayuwa. Kada ka zauna kuma da irin mutane ku zauna wata ɗaya, wata biyu, uku, huɗu, a ta soyayya ba abun nan ba wani makama da sauransu. Allah ya shigar da mu. Wallahi matsalolin manya ne ƙwarin gaske, ga sunan kala kala. Allah ya kama mana albarka cikin rayuwarmu.
Kai, kai, ku kai can gaba mana, doka aka ku to kuma za mu.
Allah ku haƙuri. So wannan kenan.
Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce innal mar'ata, haƙiƙa mace, khuliqat min dala'in, an halicce ta daga awaza. Lan tastaqima laka ala tariqatin, ba ta iya tsayuwa gare ka akan hanya ɗaya. Fa in istamta'ta biha, idan zaka ji daɗi da ita, zaka zamantakewa da ita, istamta'ta biha wa biha iwajan, ka zauna da ita ka ji daɗi ita tana nan karkace. Wa in dhahabta tuqimaha, idan ka tafi cewa zaka tsayar da ta hanya ɗaya, kasarta to zaka kare ta. Wa kasruha, abin da aka kare ta shine talaquha, sakinta. Yace za shaykhani, malamai biyu suka rawaito shi, Bukhari da Muslim. Wannan hadisin kuma ya inganta. Annabi Muhammad yake cewa ita mace an halicce ta daga awaza. Awaza dai ka san karkace take ko? So kamar haka aka halicci mace. Idan ka ce dole sai mace ta tsaya maka hanya ɗaya, to baka iyawa, in ji Annabi Muhammad. Idan dai za ka zauna da ita zamantakewa ta aure, to ka zauna tana nan wannan halin karkataccenta. Amma idan ka ce dole ga layi ka ja su ta bishi daidai wa daida, wallahi al'azim baka jawo aminci a gidan aurenka ba. Idan ka ce dole sa kuma kan hanya za ka rita, in ji manzon Allah. Menene kare wannan awazar? Shine sakin wannan matar. Domin idan ka ce wance dole su ta yi kaza, ƙarshe ta ce maka me ba zan yi ba, ka ce dole sai yayi, ƙarshe fa sai ka ce mata me je gidanku, shikenan. So zamantakewa aure, abin da muka ta bayani kenan a farkon wannan karatun namu kenan, mata dole sai an yi haƙuri da su. Haƙuri za ka yi, ka kau da kai ga al'amuransu. Kada ka taɓa yadda a samu a gidan aurenka kana mai aibanta iyalinka, kana mai dukanta, kana gaya mata munanan magana, mari wannan da ka tashi kawai ka abu na sauransu. Kada ka taɓa yadda cikin ka a samu ta san wani aibinka da za a ce ga shi ka kuntata mata rayuwa a kodayaushe. Kullum ka zama mai sa mata farin ciki a cikin rayuwarta. Haka Annabi Muhammad yake tare da iyalinsa, haka zo na tare da su. Kada mu manta, mun sa akwai hadisi ingantacce da ya faru waƙa a lokacin Annabi Muhammad. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya shigo a gida sai kira mata ta. Da ya kira ta sai ta mishi tsawa, sai ki cewa ke wance ni zan kina ki dinga mini tsawa? Take cewa to wane ne kai? Annabi Muhammad ma da ya fi ka a mishi tsawa, balantana kai karan kanka. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya taka koyi gaggaje gidan Annabi Muhammad, saboda me? Ya sai na da mai ya a gidan, ita ce Hafsa, Allah ya kara mata yadda. Ya je ya ce yake Hafsa, ya ke Hafsa, ta zo, yake cewa wai idan manzon Allah ya ba ku umarni kuna sabawa? Ta ce kware ku, har da matsa muke mashi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Sai fara mata wa'azi. So mata dole sai da wannan. Kaga bai ɗauki mai wai action in a dinga dukanta ba, zama ki da su a tattauna, a ba su shawarwari, abin nan masu ratsa zuciya, dan a samu Allah ya shiga da su. Amma hanyar duka ba taɓa zama hanya ta samun gyara cikin raba gabaki ɗaya. Hanya ta nasifa cikin lafuzza masu daɗi, tattausan lafuzza. Kamar kai ne ka zo kana likita ne da maras lafiya, mutum baya da lafiya, ka zo ka mishi allura ko bashi magani, zaka dinga mishi tsawa ne? A'a, zaka dinga ƙoƙarin ta sa mishi hankali ne, wani ka sha wannan, zaka kaza da sauransu ko. So wannan kenan. So kada ka manta, ita mace dole sai da wannan halin. Idan ba haka ba, zaka ci matsala kala kala. Shi yasa mutumin da ke da hankali, wanda ya kware, ya san rayuwa, ya san addinin musulunci, zaka cimma gidan shi na aure kullum cikin aminci yake. Domin wannan wautar ta mata sai ka same ta a gidan aurenka, kowane ne kai. Annabi Muhammad ma karan kan shi ya saba da shi da iyalin shi. Akwai hadisin da ya faru lokacin Annabi Muhammad, babu ko shakka ya inganta. Manzon Allah ne iyalin shi suka mashi wani laifi, ya yi fushi, ya ce to shi zai bar gida, sai ya ɗauki kusan wata ɗaya bai dawo gida ba. Ya kuma masallaci kawai ibada ɗaya yake yi. Ranar 29 ya dawo gidan, suke ce mashi ka manta saura kwana ɗaya, kwana ɗaya rage a cika 30 in fa. Wanda ya kamata a ce dai dami su tarshe shi cikin harshen arabin na harkar hikima da kwanciyar hankali da tattasawa, duk ba haka ba. Su fa nan fa nafe yin halitta ne. Ina ga namu a yau, waɗanda suna ɗaukar darussa ne cikin TikTok, suna ɗaukar darussa ne cikin WhatsApp, suna ɗaukar darussa ne cikin fina-finan Kannywood. Nan ne suka koyi tarbiyya da ilimi na addinin musulunci, haka suke tambani. Suna ɗaukar rayuwar karan kanta civilization, westernization shine daidai ga rayuwarsu. La, ba haka ba ne. Kada ki taɓa yadda ya kasance kina ɗaukar ladabi ne daga 'yan TikTok, kina ɗaukar ladabi ne ga 'yan WhatsApp, kina ɗaukar ladabi ne a wurin 'yan Facebook ko 'yan Telegram ko 'yan Twitter ko Instagram, duk bai dace ba. Ina za ki ɗauki ladabi? A cikin hadisan Annabi Muhammad, gidan manzon Allah, yaya ya zauna tare da iyalinsa, Yaya manzon Allah ya zauna tare da iyalinsa? To dole kai da ke da aure sai ka ɗauki wannan, kai haƙuri tare da iyalinka, ka zauna su cikin aminci, ka ji tsoron Allah game da zamantakewa tare da kai da su. Wa an Abi Huraira, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa, ya ce: la yafruku mu'minun mu'minatan, mumini ba zai kyamace ta mumina ba, in kariha minha khuluqan, idan ya kyamaci wani hali nata, radiya minha akhar, to zai yadda da wani hali. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rubuta shi kuma ya inganta shi ma karan kanshi. So wannan kenan, ba taɓa yiwa a gida auren ka ce mai gabaki ɗaya ka kyamaci matarka, sannan bai yiwa ce kai ma gabaki ɗaya ka kyamaci mata gabaki ɗayan su, ko ka kyamaci wance. Dole idan ka diba sai ka samu a wannan zamantakewar gidan aure akwai abin take pleasing you, saboda faranta maka rayuwa da baka nishaɗi da farin ciki a cikin rayuwarka. So ko da an samu a ce wannan halin tana sabawa, to za a samu nan shi kuma karin kashi mai tana ƙoƙarin mai kyautawa cikin wannan. Idan ka kyamace ta don rashin iya wanka, to fa girki ta ƙware gefen girki, ko ba haka ba? Idan gefen girkin ne, to fa ta iya wanka fa. Idan gefen wankan ne fa, mai ta iya lafuza masu daɗi. So wannan kenan fa. Idan ba ta kaza da kaza, sai ka cimma mai akwai abin da ke burge ka gare ta, domin ai shi yasa ka aure ta gidan zaman ka na aure, ko ta zama mai abokiyar ka ta zama aure, zamantakewa har zuwa wurin Allah madaukakin sarki. So wannan kenan, dole sai an samu wannan a cikin rayuwar ta aure. Wa qala alaihi salatu wassalam, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa, ya ce: laula Hawwa'u, ba dan da Hawwa'u ba, lam takhun untha zawjaha dahr, da mace ba taɓa ha'inta yaudarar mijinta ba a tsawon zamani. In ban da Hawwa'u, mahaifiyar mu ko matar Annabi Adam alaihi wassalatu wassalam, da banda ita da ba a taɓa samun wata ƴa mace ta yaudar mijinta ba. Me yasa ta makaran kanta? Wannan ya faru da ita da Annabi Adam a lokacin da Allah ya sauka da su a nan cikin duniya. Bayan Allah suka da su a cikin duniya, ya kasance dukkaninsu sun rarrabu cikin duniya. Shi ya yi wannan jihar, ita ya yi wannan jihar, ya yi wannan yankin, ta yi wannan yankin. To ya kasance su a lokacin suna cikin aljanna, abinci ina ana buƙatar abinci, mai ke faruwa? Kadai mai zuwa yake yi, kaji ne ake buƙata, menene, kawai zai zo maka kawai ka ci ne, shi ke cikin rayuwar aljanna, ba wahala cikin ta ko. Inna lakum an tashibbu fala tahramu abadan. Yan aljanna za su zama samari, ba su fara abada, za su zama cikin ni'ima. Yan aljanna ba su wahala har abada, ba a share cikin aljanna ko ba a wanke wanke cikin aljanna, ba a girki cikin aljanna, ba tana ke ce kin damu ke da kin gaji da sauransu, la, duk ba a yi. So ki haƙuri zamantakewar auren ki, ki samu ki je aljanna, shikenan ƙari wallahi. Allah mu suke shirin da mu. So bayan ya faru wannan, sun zo a cikin duniya, sai kasance wata rana Annabi Adam neman ta kaɗai ke ta Hawwa bai ganta ba, ya yi neman ta bai ganta ba. Ko da kawai wata rana suka haɗu a cikin duniya, bayan sun haɗu me ya faru? Sai ya hango ta, yana hango ta sai ga ce fa waccan fa Hawwa'u ce fa. So amma fa me an ganzu me sun koma tsirara, ba abinci, yunwa ake ji, jiki ya fara lalacewa, saɓanin cikin aljanna. Kawai yana ganta sai mata magana, wallahi ta ƙyale shi. Saboda me? Shi fa wannan ba Annabi Adam ba, ba fa Adamun ta sani ba ne fa. Adamun ta sani cikin ni'ima yake, cikin farin ciki ko da shi, wallahi ba shi ba ne. Ta ga mutum duk yayi baki, duk ya kode da abin da sauransu. So da banda wannan da ba a samu ta yaudari mijinta ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne cikin rayuwa, zaka zo ka zauna ta kanin ga mata alkhairi cikin rayuwa shekaru masu yawa, rana ɗaya sai ta bata maka rai, ta ce ban taɓa na alkhairi gare ka ba. So ya kamata ka yi haƙuri ɗan uwa musulmi, kai da kai da aure, zauna da su cikin aminci, sai ka samu alkhairi a cikin rayuwarka. Allah ya shiga da mu. An Mu'awiyata al-Qushairi, an karbo daga Mu'awiya al-Qushairi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: qultu, na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma haqqu zawjatu ahaduna alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Menene haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Qala, sai ce: tud'imuha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan kai ka ci abinci, ka samu enough abincin da zai isa su a gida. Amma kai kuma idan babu shi an samu jarabawa, ki haƙuri.
Idan babu shan samu jarrabawa, ai haƙuri, domin ai kun saba cikin rayuwa. To wannan jarrabawa cikin rayuwa. So amma ka kuma zamo idan kana da hali ka taimaka mata, ka ciyar da ita, wannan wajibi ne a kanka. Wata kasuwa idan ta saita, haka ma ka tufatar da ita idan kai ka tufatar da jikinka, ma'ana ka siyo mata kayan sawa, kada ka bata gatan tana fama da tsumma da ragga a cikin gida, wannan bai dace ba. Wala tadribil wajha, kada ka bugi fuska, ma'ana kada ka mare ta kawai da matsala ta faru ta fata maka rayuwa kawai sai ka mare ta, wannan bai dace ba. Kada ka inji Annabi Muhammad, mari haramun ne. Wala tuqabbih, kada ka munana mata, ka ce jita mai hanci kaza, mai fuska kaza, ai dai wannan fuskar ita ka gani kace kana son ta ko mai kala kaza da sauransu, bai dace ba. Kada ka munana mata, munana bai da kyau cikin addinin musulunci domin giba ce. Wala tahjur illa fil baiti, kada kaurace mata sai face a cikin gida. Kawai zaka bata ka fita gidan gabaki ɗaya, kai kwana ɗaya biyu baka dawo gida, wannan bai dace ba, domin fitarka zai ja saboda mai wata fitina kuma daban. Amma gidan malamai suke cewa idan tana kan katifa ko kuma ka dawo ƙasa, ko tana cikin falo ka dawo cikin ɗaki, tana cikin ɗaki ka dawo cikin falo, har ta gane cewa mai tayi kuskure ta zo ta nemi gafararka. Kai kuma idan ka fahimci abin sai ka haƙuri ko ya zauna cikin rayuwa kenan. Wannan hadisin babu ko shakka rawahu Nasa'iyu, Nasa'i rawaito shi wa Abu Dawuda da Abu Dawuda bi sanadin salih, da isnadi mai kyau. Kuma wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata cikin wannan karatun, da fatan Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sa albarka a cikin rayuwarmu da zamantakewa auren mu gabaki ɗaya, ya ba mu zuriya ta kirki tayyiba khashi'a taqiyya. Allah ka sa albarka cikin sunnar Annabi Muhammad a cikin kowane gida da kowace unguwa da kowace ƙasa ya Allah. Ya Allah, samarinmu da ƴan mata Allah ka shigar da su ya Allah. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Allah ƙara ba mu tabbata akan gaskiya, ikon tabbata akan gaskiya. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka shigar da mu. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, ka biya mu bukatocin mu na alkhairi gabaki ɗayan su ya Allah. Kawo mana aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin jihar mu ta Sokoto da sauran jihohin musulmi ya Allah. Ka ba mu shugabannin na kirki ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.